Kakas. Bari in je wanke maka.
Salihu, me kake a nan tun ɗazu nake ta neman ka ban ganka ba?
Na kayan shi yayi datti ne, sai na ɗauko zan je in wanke masa.
Kayan wannan ƙazamin tsohon? Kayan da yake da duk ƙwarƙwata zaka ɗauka ka ce zaka wanke? Me zaka wanke?
Eh, ni ba ƙazami ba ne. Ke, Hajiya gani gani, yanzu ni ne kike gaya wa wannan maganar? To bari ɗan nawa ya zo in gaya masa. Ai, in dai wanki ne zan sa shi ni ma ya mun wanki.
Ɗanka ai shi ka haifa. Wannan kuma ni na haifa a cikina. Wata ɗai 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 har wata 9 da kwanaki na riƙe cikin shi. Sannan na tsuguna na yi naƙudan shi na haife shi. To sai ka bari idan ɗan naka ya zo, uban shi kenan. Ka ba shi kayan ya wanke maka, amma ba dai ɗan da na haifa a cikina ba.
Eh, gaskiya ne. Zan ku sa shi ya mun wankin. To ni na rasa ma wannan ɗan nawa ina ije ya ɗebo wannan ne. Ina ije ya ɗebo ki ne ma?
Ɗanka ya je ya ebo ni. To ai an bar kari tun ran tubani. Idan ɗan naka ya zo sai ka sa shi ya sake ni. Ka sa shi ya sake ni in bar gidan nan sai me? Ai ko yau kasuwa ta watse ɗan koli ya ci riba.
Haka ne. To ba laifi. Kai ɗanta na gode. Ba laifi, bari ya zo zan sa shi zai mun wankin. Ga kinan kina tafiya sai ka ce burkutu.
Ki bar wannan maganar ma.
Kai kuma za ka wuce mu tafi ne ko kuma ina magana ka tsaya kana kallo na? Eh, wuce mu tafi. Mara kunya kawai. Zama da uban miji ma ko zama da wahala, ya je ya kawo min tsoho duk majina duk yawu duk furfura ya kawo min gida.
Ya gani gani ba sa da ke zami ba. Kaga matan nan? Ta sa ni a gaba. Gaskiya hankalina ba zai iya ɗaukar zama da ita ba. Yan tsummo kara na na baiwa shi wannan jikan nawa ya ɗan wanwanke mun. Matan nan ta zo ta sa shi a gaba. Wai ni ƙazami ne, a cikin ƙazantata zan zo in ɗebo ta ɗebo wannan kayan zo in mun wanki. Ta karɓi wankin ta watsar.
Kai.
Na rasa inda zan sa kaina.
To ai wace irin mata ce wannan ne? Me take nema ne? Me ka tare mata?
To abun baƙin ciki, shi ɗan na wannan mata ta fi ƙarfinsa. Yadda ƙasar raƙumin jeji haka take jansa ragagaga. Ya riga ya zama shirme, ko ina tafiya yake. Idan ta gifta masa wata igiya haka ta ce kar ya ƙetara, ba zai ƙetara ba. To na rasa inda zan sa kaina. Shi yasa na zo nake gaya maka. Kuma wani abun baƙin ciki, ita wannan 'yar shegiyar yarinyar tata da suka zo suka sa ni a gaba kamar za su dake ni. To don haka ne na zo in gaya maka ka ji da kunnenka. Ni ba zan iya ba, ba zan yarda da wannan ba.
Gaskiya ne. Ni ban taɓa ganin makirar mata irin wannan ba a rayuwata. Kana mahaifin mijinta, ai kai ya kamata ma ta daraja ta mutunta. Kai ya kamata ta girmama ta wa biyayya. Amma kuma kai ne mutum na farko da za ta gani a rayuwarta wanda za ta wulaƙanta ta ciwa mutunci.
To.
Allah ya dawo da shi. In ya dawo, Allah ya dawo da ɗan naka, ka gaya masa ya san matakin da zai ɗauka.
To shi ba iya magana zai ba.
Sannu baba.
Kati. Ai duk ina jin abin da kuke faɗa. Wato ni ne mai gadi ko? Ka to za ka durƙusa ka gaida mai gadi. Ke kuma banda shashasha ce ke, duk samarin garin nan kika rasa wadda za ki so sai wannan ƙazami kan tagarya.
Me kika gani a jikin wannan?
Kakus kenan. Kai baka fahimce shi ba ne, bai gane ka ba ne, kamar uzuri kai kuma ka bashi abu.
Ya haƙuri baba.
Tashi. Bai san ni ba ne da can lokacin da ya soma zuwa gidan, me yasa biki ce ni kakan ki ba ne? Sai yanzu kuma zai zo da durƙusa mun.
Kakus kenan, gaskiya kana shiga gona na da yawa, kai ka riga ka gama tsufa, dan me zaka ringa shiga rayuwata? Ni gaskiya abin nan ya fara isa na, haɗaɗɗen gaya irin wannan ka kalle shi a gabana kuma ka ringa tsitsire mishi, gaskiya ni.
Iyo, ni yanzu wato jifan ma ya shige kan kowa ya zo kaina. Kai, daga yau sai yau. Kar in sake ganin ka a layin nan ma, ba ma gidan masu gadi ba. Wanda sake ganin ka ranka zai ɓaci. Shige ka tafi gidan.
Na shiga uku. Gaskiya wannan hukunci haka, ka yanke mun hukunci ba tare da shawara ta ba, ni gaskiya ba zan iya rabuwa da shi ba.
Yanzu ne kike gaya wannan magana? Shige mu je gidan.
Ma da waya.
Kai, wanda sake jin magana ka ranka zai ɓaci.
Ka yi sa ba tsohuwa. Allah dan kai ne.
Idan na sake ganin ka a wannan layin ranka zai ɓaci. Kai dan
Haba Salihi, duk abin da nake fa a cikin gidan nan dan ku nake yi. In dan kaina ne yaushe zan zauna ina wahalar da kaina? Musamman ma kai da ka mai da kanka sha-sha-sha kake biye wancan ƙazamin tsohon. Haba, kai ne fa kafafuna a cikin gidan nan.
Mama, ba haka ba ne. Kin ga ya kamata kaka a dinga kyautata mai. Domin in ba haka ba, ba zai san wannan abin ba.
Umma, Umma, tuntuni nake ta neman ki tun da safe na dawo, an mun wulakancin da ba a taɓa mun ba a rayuwata ta duniya. Umma, ya ci min mutunci, ya wulaƙanta ni a cikin mutane. Mari na ma yayi. Kin gani Umma, marin ma ni bai dame ni ba. Kin ga zagin Bobi da ya riƙa ya dinga tsitsine mashi, wai banza ƙazami jaki katon banza gashi baƙiƙirin. Wai duk samarin da suke a garin nan ban ga kowa ba wai sai Bobi. Yanzu Umma ya dace kuma wallahi dan ya ga ba kya ɗaukan mataki ne akan abubuwan da yake shi yasa kullum yake yi.
Ki banni da shi.
To ai marin da ya miki ya miki daidai ne. Saboda kaka abin da ya miki tarbiyya ya koya miki. Bai kamata ki tsaya akan hanya kina irin abin da kina yi. Kuma Bobi da kike faɗa, ai Bobi ba mutumin da za ki tsaya kina soyayya da shi ba ne.
Ni kake ma wannan renin?
Kika mare ni? Ni kika mara?
An mare ka. Idan ka ji zafi karama a kaina. Sha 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 mara kunya. Banza ta cika fita ka bani kuɗi. Wawa kawai mara wayo. Kai, kai. Ni dai wallahi da a asibiti na aihu ko sai in ce an canja min yaron nan. Dan baki ɗaya baya yin abu kaman jini na.
Umma, ni yanzu ba wannan ma. Umma, yanzu ya zan yi idan Bobi ya daina zuwa? Ni kan na shiga uku. Wallahi ya ci mishi mutunci Umma. A cikin mutane yake ce mishi wai kazami, wawa, bakin kirin, wai katon banza, me zan yi da shi, duk samarin da suke cikin garin nan ban ga kowa ba sai shi.
A'a, ki yi haƙuri. Babu abin da zai same ki. Ki banni da shi. Yaƙi faɗan zamba ne. Kina ganin zan fito in nuna ma duniya cewa ga abin da nake so da shi? Kar fa ki manta shi ya haifi mahaifinku. Sannan ku kuma aka haife ku. Zan fito in nuna ma duniya cewa na tsani mahaifin mijina? A'a, a'a. Ki yi haƙuri, ni na san matakin da zan ɗauka. Ki yi haƙuri. Ki daina kuka, ya isa, kin ji?
Har za ka fita kenan?
Wallahi ko ina so.
Madalla. Dama ko ina son ganin ka. Yana da kyau a ce ka samu abokiyar rayuwa. Wato matar da za ka aura ko?
Haka.
To amma duk da haka dai ina ma sha'awar ka je ka nemi 'yar gidan Malam Dangana. Idan Allah ya daidaita ku, to ina ganin za a samu zumunci.
Ƙarfi tsakaninmu da kakan nata.
Ita ne da wannan kawo, amma kuma kawo ba wai zan ki magana ka bane, ka san sha'anin mata. Mata sai a hankali, kan je mata kai tsaye ko tana da wani wanda suke nema da shi kuma in je in shiga a samu matsala.
Eh to gaskiya ne, amma shi neman aure ai abu ne na haƙuri, na jajircewa, na dauriya. Sannan a hankali sai kaga kuma an yi nasara. Ni dai fata na dai Allah ya daidaita ku.
Ba damuwa, insha Allah zan yi ƙoƙari kuma zan jarraba in gani in Allah ya yarda ba zan faru.
Madalla. Allah ya albarka.
Wallahi ƙarya kike. Ai tun da dad baya gidan nan, to kaka shine mai hurumi a wannan gida. Shine mai ɗaukar nauyin rashin lafiya da lafiyar.
Wa ya gaya maka haka? Ko kaga kai Umma tana mishi biyayya ne? Wallahi ba wani biyayyan da zan masa.
Saboda Umma ba ta mai biyayya, mu sai ba za mu yi biyayya ba.
Salihi, ina abincin ranar nawa?
Kaka na zo zan kama abinci take cewa yau ka ƙoshi.
Ke? Haka muka da ke na ƙoshi?
Eh, haka na faɗa. Baka da abinci a cikin gidan nan yau.
Ke ce yunwa a ciki na har kika san na ƙoshi?
Sai mun yi haka da kai. Ai ba sai mun yi haka da kai ba. Kai ka kuska fiye ma ci. Ka ci da safe, ka ci da rana, ka ci da daddare. Dan Allah ka cire abincin rana, ba za ka ci ba.
Kai, Salihi, ku je ku kamo abinci. Ku je ku kamo abinci na nace.
Abincin yana cikin.
Ku je ku kamo abinci.
Abincinka? To baka da abinci a cikin gidan nan, ka ɗauke wa kanka kwanan abinci a cikin gidan nan.
Na ɗauke kwanan abinci na gidan nan.
Ƙwarai.
Ni ɓarawo ne?
Ai ko baka ɗauka da sata ba. Ka ɗauka da marin da kawa mamiyo. Za ka mare ta ne a cikin gidan nan barka ban hukunta ka ba? To ba za a bada abincin ba.
Mama, bai kamata kina ba kaka haka ba. Mu an faɗa mana a makaranta mu dinga girmama na gaba da mu. Yanzu kina koya mana wannan ɗabi'a da tarbiyyar nan, mu ma mu dinga motsa a waje kenan.
Kin ji ko Umma? Wai cewa yake ba kya koya mana tarbiyya. Haka kullun yake faɗa idan ba kya nan. Yau gashi rashin kunyan ya kai har ya faɗa a gabanki.
Sannu ubana. Sannu ubana nace. Ina magana kana mayar mun? To na ji. Bari in gaya maka. Wa'annan ƴaƴana ne. Ni na haife su, ba kai ka haife su ba. Sai ka bari idan uban nasu ya dawo wanda ka haife shi, kai iko da shi, amma ba wa'annan da na haifa a cikin gida. Ina magana kana kallo na? Eh? Ina magana. Ba ku kuke da ku juya ni ba.
Kar ki mare shi, kuma haka ne mana. Ina tarbiyyar take? To, ke, ni fa ɗana ne ya aure ki, har ya haifi wa'annan. Ba dan ɗan nawa ya aure ki kin same shi ba, ya samu wa'annan jikokin nawa.
Wannan jikanka ne ko? Ni kuma ƴaƴana ne. Ni nake da iko a kansu. Ku wuce mu tafi. Ku wuce. Wuce mu je. Bari ka ji in gaya maka. Ka kiyaye ni a cikin gidan nan. Yanzu kenan na fara maka gacin kuma a tafin hannunka. Tunda kai ka ce baka ji, mai shiga hurumin da ba nashi ba.
Ye. Ke, kin gama yawo. In dai ni ne, kin gama yawo. Kin ɓallo kura a gidanku.
Kamar wani ba gidaje. Ka ɗauko wani jiki riki-riki ka zo min wani wai kaza kaza.
Amma na zo gurin ki na ga kina ta wani irin kallo na.
Ban tuna na gayyaci wani haka a gidanmu ba.
A dama ba wani abu bane, kakanki da kawuna su suka umarce ni da in zo wajenki saboda mu samu danƙon zumuncin su ya daɗa ƙarfi sosai. Shi isa. Kuma bugu da ƙari shine ina so na aure ki ne.
Kawunka da kakana su suka baka shawara?
A'a. To, gaskiya an dai yi, amma da a ce ka gaya mun tun kafin haka ta faru, a gaskiya da ba soma ba. Mamiyo ta riga ta zama tattagaryar ɗan iska.
To ni ba abin da ya dame ni da su. Shawarar zuciyata nake bi. Kai tunda har sun same ka ne suka gaya maka, har ka ɗibo jiki ka yadda da cewa idan ka zo har zan iya sauraron ka. To wallahi ka yaudari kanka. Dan ni da zuciyata nake amfani.
Umarninsu na bi. Wallahi.
Kai bari in gaya mama, gidan ma gaba ɗaya ni ma so suke su kore ni.
A'a.
Ba sa shiri da ni, ba na shiri da su.
Subhanallahi.
Abin ya riga ya zama na haka, ya shiga da ka.
Gaskiya ne.
To a tafi da ka ɗin.
Bari mu gani. Idan na je na yi shawara da zuciyata, duk abin da zuciyata ta bani, sai na yi shawara. In za ka iya dawowa nan da kwana 2, bismillah. In kuma ba za ka iya ba, kai ka sani. Sai an jima.
Mamiyo ita ce matan da zan aura. Idan ka sake zuwa wajenta, zan maka abin da ba za ka taɓa manta da ni ba. Kana ji na?
A kai baka isa ka hana ni in neme ta.
Abin da kace kenan?
Wallahi na je na mata magana. Ko da saurare ni. Wallahi bata daga ita kalle ni ba. Balle ma su san ina mata magana.
Yanzu tana ina?
Alhamdulillah ya kana mu.
Wai menene ake ta wani damuna ne?
A'a, ba ta kula miki aka ba. Yanzu ke Mamiyo, ni ne na aika ki zo, sai kin ga dama ki fito ko?
Kai yanzu ma an gaya maka kiranka na zo yi? Wucewa zan yi. Ina sauri zan fita, sauri ka gaya min menene ni ka.
Gaskiya wannan ba tarbiyya ba ne. Bai kamata ki dinga sanin irin magana da
Da Allah ka rufe mun baki. Ka ku yi magana, ina sauri.
Haka ba. Kin isa. Ba a ƙasa kika ɗauka ba. Mamiyo. Kaga kin ga abin da nake ƙi kenan. Ni ne na turo da shi kawu, na turo su wannan yaro ya zo ya neme ki. Da na san haka al'amarin yake tun farko, da an gaya mun komai da bai faru ba.
Wai neman aure, wannan neman aure ko neman wahala? Ni me zan yi da wannan? Ni da an yi shawara da ni ma ina zan kai wannan bagidaje ɗan ƙauye irin shi. Ni wannan yayi kala na ne? In ba ma ana ni da niyan tozarta ni ma da wulakanci a ɗauko wannan bagidaje ɗan ƙauye a ce wai ni ya aure ni? Shawarar da kuka yi, da ma shawara kuka je kuka yi aka wargaza abin nan, ni da ya fi min alkhairi.
Dakata ki ci. Wallahi in kika yi wasa har ki mutu ba za ki samu saurayi kamar wannan.
Taɓijan aniyar ka tafi ka, wallahi back to sender. Kai ɗin banza, ya za a yi kamun wannan bakin?
Ba to sanda, ai ke ce ba to sanda.
Ka kusban da lokacin ku da zama za ku yi bincike.
Kike Ina wani ba to sanda. Sha sha sha. Da za ki samu kamar wannan ɗin bakin goda Allah ba. Tun da halinki haka yake.
Yanzu kaka In ba idan dan Allah in ba sake suka samu ba. Yanzu kaka, wannan shiga ta yi kama da shigar 'yar musulmai.
Kai, wannan taku ta riga ta shanye ɗana, sai abin da ta ce masa. Ya riga ya zama soko bigidaje, sai idda ta juya shi kamar masa.
Ka ringa musu addu'a.
Ina yi, amma ita kam addu'a ma ba za ta same ta ba.
Uwar taku ba, amma kai kar ka yi hali irin na wannan mata sandar ɗin.
Ina jin ka baba. An ce kana son gani na.
Eh, Hajiya gani gani da fitowa. Na zo ne in gaishe ki kuma in baki shawara. Ki taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ki. Yarinyar nan na gaji da ganinta a gidan nan. Kuma ba na son in riƙa ganinta a ƙofar gida. Me zai hana wannan yarinya mu rugungunta mu mata aure? A haɗa ta da mijin da take so na aure. Wannan shine na zo in baki wannan shawara.
To baba. Da ina wani abin zaka faɗa. Ka ga na tsaya na saurare ka. Ai da na ji ka ce ka gaji da ganinta, dama amsan da zan baka sai in ce to ka kashe ta ka huta. Amma tun da magana ne na aure, kaga baba? Gaskiya shishigin da kake min a cikin gidan nan ya ishe ni. Wato masifan mata tashi daga kaina ta koma kan 'ya'yan ciki na? Ita kuma yarinya karama me ta sani? Me yarinya karama ta sani har da za a sa ta a kiyayya? Haba baba.
Babu abin da ya tsole min ido. Sai dai kin riga kin san dukkan abin da kike so ina son sa. Kuma ba zan so in ga wani abu a ce na zuba ido a kansa ba. Duk abin da zan gaya miki na alheri.
To alhamdulillah. Baba kaga abin da kake muku baba ka fita a ido na a rufe. Gaskiya shishigin da kake min a cikin gidan nan ya ishe ni. Ai zaman gidan nan ita ya kama ba kai ba. Gida gidan ubanta ne. Kai ko zuwa kai. Za ka iya tattara yana kai naka ka bar gidan nan. Gaskiya baba ka daina min shishigi. Baba ina jin kunyan ka fa.
Ɗan kuka mai jawo uwa jifa.
Mamiyo! Mamiyo! Tsaya mana da Allah.
Ka bani mamaki. Wani irin in yi haƙuri? Wallahi tallahi ban taɓa tunanin yadda nake da kai har zaka nemi ka ce zaka yi lalata da ni ba. Ba tare da na zama matarka ba.
Haba da Allah. Ni na haka ne da ba dan gwada ki.
Gwada ni? Gwada ni fa kace duk irin soyayyar da na nuna maka bai ishe ka kai tunanin ina son ka ba har sai ka gwada ni ta wannan hanya?
Yanzu ne na tabbatar da cewa kin samu tarbiyya a gidanku. Kuma iyayenki sun yi ƙoƙari. Kuma yanzu ne na tabbatar da ke ce matan da ya dace a cikin aura. Ki haƙuri Mamiyo. Na tuba.
Na gode ma Allah da ya sa ka fahimci haka da wurwuri. Ni zan wuce gida mu je ka raka.
Ga wannan abincin kai sauri ka ci, ba ta sani ba na kawo.
Ina za ka je?
Mama, zan kai ma kaka biredi ne. Na ga tun safe ba a bashi abinci ba, kuma har rana ta yi.
Ok, shikenan. Dama an kawo shi an ajiye maka shi a cikin gidan nan ka rinka ciyar da shi ne? Kai, duk munafurcin da kake kullawa a cikin gidan nan, wallahi ina lura da kai. To bari ka ji in gaya ma, idan ma wani abu tsohon nan ya baka ka sha, na fi ƙarfin ku. Wallahi ni na haife ka ba kai ka haife ni ba, na fi ƙarfin ku.
Mama, nawa ne.
Na ji, na san biredin ka ne. Ba ni, ba za ka bani ba? Bani. Mara kunya kawai. In na sake gani ko ni da kai a cikin gidan nan. Buɗe ka ci, buɗe. Buɗe. Oh, munafiki. Ashe dama kana son ci? Ka ɗauko za ka kawo tsoho a ɗaki? Ya yi rigingine ba aikin komai? Zo ka wuce ka bani guri. Zo nan. Baka, kai ko? Baka jin magana. Wuce ka bani guri. Kai! Gaskiya ni wannan tsohon ma ban san da me ya shigo cikin gidan nan ba. In haifi ɗa a ciki na yana neman ya juya min. Lafiya ƙalau. To, har ka shigo gari ma kenan. To, alhamdulillah. Allah ya kawo ka lafiya. A'a, yara suna nan ƙalau. Baba ma lafiyar shi ƙalau. A'a, a'a, wallahi muna nan muna zaune lafiya abinmu da baba. Baba ko irin rikicin tsufan nan ma baya yi. To shi kenan. A'a, ba alƙawarin da zan ma kai dai sai ka zo. Sai ka zo. To shi kenan. A'a, ai idan har ina gidan nan kar ka damu kaman kana nan ne. Haba, ba abin da zai faru. Kai dai kawai sai ka zo. A'a, kar ka cika ni da surutu, sai ka zo kawai.
Baba, an yi mutuwa a gidan nan ne? A gidan nan ne? Me ya faru ne, baba?
Ko ba yi mutuwa ba, ai an yi ƙanin mutuwa. Kana da mata kullum faɗan yau daban, na gobe daban. Da ita da yadda da na tsawala suka yi, za su yi min duka a gidan nan.
Duka?
Wai jika na, Sale, na ce ɗebo wanki na yamin matan nan ta zo ta ɗebi ɗan tsummokarar na ta watsar. Na yi magana kuma wai za a dake ni.
Yanzu ita Hajiya gani gani ne take ta maka wannan abun, baba?
To, abinci ma rabona da in ci abinci, yau kwana na 3 a gidan nan.
Kwana 3?
Tana nan ai.
Ina zuwa, baba, ina zuwa. Abin da iya. Baba, ka maimaita abin da ta ce ta maka.
Ƙarya zan miki.
Haba baba, baba yanzu saka yadda zaka min kenan. Alhaji, ka duba irin abin da nake wa baba a cikin gidan nan. Ko dabba ce aka ajiye ta a cikin gidan nan, a'a lura da ita ba ta abinci. Bare baba, yanzu da mahaifina ne za a ce na mishi haka ne. Baba, gaskiya baka ban adalci ba.
Ko da ke muke mun adalci ba. Ai dabbar kuka ajiye. Yau kwana na nawa ban ci abinci ba, sai ka ce kun kina faɗar dabba, ai ni dabban ne a idan ki.
To shi kenan baba, tun da ka ce ba na baka abinci a gidan nan, Alhaji bari ka gani. Gashi, wannan ba abinci ba ne. Wannan ba abinci ba ne.
Ba ni na ci ba, ɓera ne ci wannan. Ni ban ci abincin ba.
Shi kenan. Na ci. Na ji baba, tun da sakan yadda za ka min kenan.
A'a. Baba, baba, baba. Da son ka farar aure ya sa.
Wannan ba kayan ka ba ne baba. Wannan ba kayan baba ba ne.
Gashi na gani, gashi.
Ƙarya ne, makirci. Wannan ba kaya na ba ne. Kai.
Ya haƙuri Hajiya.
Naji.
Makira.
Alhaji ka zaɓa. Ko ni ko baba, ko baba ya zauna a gidan nan ko kuma ni in tafi in bar gidan nan.
Ya haƙuri Hajiya, da gani. Ya haƙuri. Baba. Gaskiya ni na yanke hukunci kawai ka je ka nemi haya, zan biya haya.
Eh, bar gidan ko?
Eh, to abin da ya kamata kenan baba, irin wannan halin haka. Ki ɗauko mar kayansa kawai.
Kwaso maka kayanka.
Duniyar nan, duniya wato ka zan ba tarka da
Ga kayanka.
In dai tuggu ne da makircin mace baba, yanzu ka fara gani. Ai makirci ma tukunna sai ka shiga duniya. Sai ka shiga can ka je ka tarar da duniya, ka tattara tsummo karan kayanka ka bar gidan nan.
Makira, ba abin da zaki iya bin. Wallahi ba abin da zaki iya bin. In dai gida ne, in dai gida ne, to a riƙe. In Allah ya yarda ni gidan aljanna ba mun same ba wannan gidan ba. Ku je ku riƙe gida, kuma ke sai kin shiga uku. Eh, sai kin shiga uku. Gida dai, ni da nake sa zuciya da gidan aljanna ba, na sha ina tafiya tarbaje tarbaje sai ka ce tukunyar burkutu. Na bar gidan.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.